To nan ba gidan ki bane?
Gida ne ba ka san ita ba.
Ita haife mai gidan. Inna ku ce?
Mai gidan wanta ne, uwarsu guda ubansu guda, nan gidansu ne.
Ok, nan ne gidansu ne.
Ba ka san.
To ita tun shi take nan ne?
To ana ruwa.
Tun bara.
To ana ruwa take yi.
Masu kallon mu, barkanmu da haka. A halin yanzu muna a bakin wannan hanyar za ta kai mu garin Rawaya. Garin Rawaya na daga cikin garuruwan da ke ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ta jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Daga garin Gusau zuwa kaiwa garin Rawaya bai wuce kilomita 3 zuwa 4 ba. Sai dai an kawo mana rahoton wata baiwar Allah wadda take kwana a cikin wani wuri wanda ko dabba bai kamata ce tana kwana ba, kamar yadda mun kaɗan gani a baya. Amma za mu shiga cikin garin mu ga halin da wannan baiwar Allah take ciki. Ku biyo mu ku gani. Wannan shine garin Rawaya kamar yadda muka gani. Al'umma na ci gaba da hada-hadarsu kamar yadda ya dace. Don haka za mu bi a hankali mu je gidan wannan baiwar Allah. Na tabbatar da cewa dukkanin wani mai tunani da kuma mai tsoron Allah ya ga halin da wannan dattijuwa take ciki, zai sha mamaki, sannan zai tur da Allah wadai da halin da 'yan uwa na wannan baiwar Allah suke ciki. Wannan shine babban masallacin garin Rawaya kamar yadda muke gani, kuma ga yaran na ci gaba da zuwa a makarantar nasu. Don haka za mu taka sannu-sannu mu je a wannan gida domin ganin halin da wannan baiwar Allah take ciki. A wannan bidiyo mun yi shi ne kusan in ce a sace, domin ba mu bari iyalan matar sun ka san za mu yi bidiyon ba. Don haka za ku ga yadda za mu yi bidiyon daki-daki a cikin wannan gida na wannan baiwar Allah, wadda idan kuka gani za ku iya ma zubar da hawaye irin halin da wannan baiwar Allah take ciki. Za mu shiga cikin gidan yanzu yanzu domin ku ga halin da take ciki. Shi ne gidan da, ko in ce wannan shi ne bakin ƙofar gidan da wannan yarinya take ciki. Wurin wannan idan mun ka diba nan cikin wurin da take ne, nan baki nan ne ƙofar gidan da ita wannan baiwar Allah take ciki. Kamar yadda muka gani wannan dannin kara nan ne take ciki ita wannan dattijuwa. Don haka mun shiga gidan kamar yadda muka gani, ga nan ɗaya daga cikin jikokin wannan tsohuwa za ta nuna mana inda take. Nan ciki ɗan adam ne a ciki, nan ɗan adam ne a ciki, nan yaka rayuwa. Wannan dannin kara ne, lahiya lau, dannin kara mai suna dannin kara. Sannan idan mun ka diba, ragga ne a saman dannin, ga ta ta shiga tana buɗe wani ta. Ko da mun ka zo a wannan wuri kusan ƙarfe 1 na rana, amma ba a ma zo an ka buɗe ta ba. Balantana ƙila ban sani ba abin da ya shafi ba ta abinci ko kuma ƙila yin lalurar yau da kullum. Da haka muna jira dai mu ga yadda wannan jikanya ta za ta buɗe muna a wannan ɗaki, ko in ce wannan danni da take ciki, kafin mu tattauna da ita kamar yadda za ku ji yadda za mu tattauna da ita one by one. Za mu yi interview da ita ku ji yanayin da take ciki da kuma irin abin da take buƙata. Za mu ja.
Kwana.
Lafiya lau, alhamdulillah.
An ka taho.
Iya, wallahi nan an ka zo.
Da uwana na ta jin jiki.
Ya jiki ba?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara kansu.
A wajen naku.
Alhamdulillah.
Da ɗiyanku.
Alhamdulillah.
Shekara guda ina kwance.
To ba ke lahiya ne tsohuwa?
A wanda aka yawo a wami. Tunda
Gidan ɗiyan da take gayu na
an kai naku da ni. Komi dare da ni aka zuwa. An zo an aje abu sai in na taɓa wanda ka taɓa ciki. Abinci.
Fulawa ta tashi wanka. Amma tsohuwa in so an samu a sa mata ɗan kwali, wallahi kawai na mutum ya ce ta ci uban mutum.
Yana nan aje. Ko ɗazu na ɗauki kallabin nan na aje inda baka da lahiya, ai baka da wani batu.
Ta ku ci abinci.
To nan ba gidan ki ba ne?
Gida ne ba ka san Isa ba.
Ita haife mai gidan.
Eh.
Inna ku ce?
Me gidan wanta ne, uwarsu guda ubansu guda, nan gidansu ne.
Ok, nan ne gidansu ne.
Eh.
Ba ka san ba Isa ba.
A ban san.
A ba ki kawo min wannan sashi in ga bai san kawo ba.
Ko. Ah.
To ita tun shi take nan ne?
Ba ana ruwa.
Tun bara.
To ana ruwa take yi?
Haka take an ka
Ita zahi take ji ɗaka, shi yasa an ka dawo da ita nan wurin.
Da an ka kai ga abin ga kara. Kaga ɗakin da take nan.
Ke tsoha tsahi kika ji shi yasa kin kada wannan?
Mm?
Zahi yasa kin kada wannan?
Mm.
To yanzu baki jin zahi?
Mm.
Eh?
Mm, ba ni jin.
To baki ji wanga ɗarin da aka yi?
A'a, ina jin ɗari.
Ƙwarai.
Mm. Ɗari wani biyu ko ƙafafuwan a wasu watsi.
To da me ka lulluɓewa?
Da kanga na atamfa. Ko ana samun marakan bargo?
Tunda ya yi ƙwari ba?
Ku kawo man.
Baki da raggan da zaki wanga.
A'a, to ya yi. Mm. Yani ni ai sun yi man komi karkara gaba inda ban shiga ba.
Eh.
Karkara. Da ni aka shagalin komi.
Abincin ta zaki ba ta.
Wace?
To idan kina so ki ɗan yi zagaya, ina kika za ki zagaya?
To yanzu ina iya ƙawawan.
Komi na aka mata shi.
Duk ko ina ina zuwa. In biki aka yi, in suna aka yi, in mi aka yi da ni. An yi hillani sun yi man komi.
Shin ku ta ku aza wannan ku.
Komi.
To yanzu baki son a maida ke a kamar irin cikin ɗaki irin wancan?
Eh?
Yanzu a maida ke a kamar cikin ɗaki irin wancan.
Eh, a'a, mai san aka yi zakuwa ce ne. Can ƙwarya. Mm. Sanyi.
Yanzu sanyi kika ji ƙwarai?
Akwai sanyi.
Mm?
Akwai sanyi.
Yanzu na sanyi kika ji ƙwarai?
Mm. Da wajen.
Daga Gusau muke.
Da Gusau.
Mm.
Eh, hannun iyalina na. Iyalina na can. Kashi ɗan ɗana.
Yanzu kenan in zaki su in za a samu in an kaɗan maki ɗan ɗakin da zaki zauna kina so ko?
Ƙwarai kau. Ai, ana so ne.
Yanzu in da yake ɗin tana yana?
Baƙuwa.
Eh.
Kun san ta?
Shi yanga ya santa.
Gani na ina. Ai na tsammanci ma ta dawo.
Ta dawo?
Eh, na tsammanci ta dawo, shi yasa ni tambaye sun ka ce bata dawo ba.
Bata dawo ba. Bata dawo ba dai, amma tana kusa. Inda ta yi bakwai.
Ok, ta yi bakwai biyu yanzu.
Ta yi bakwai uku.
Kawo mana kayan kwalliya.
Gida ta yi zakuwa ɗaya aka yi. Ba a ishe ta.
Rigar kiɗi na ƙananan yara.
Ba a ishe ta.
Nawa?
Mm.
A 300 yan an ban ma.
Na je fa. Ana ta zakuwa.
Su an gari jikokinki ne ko?
Waɗanne?
Waɗannan ne.
Waɗanga ba? Mm. Wancan da kusan take. Da kusa har da gaba.
Wannan ita ce tattaunawa da mun yi da wannan dattijuwa kamar yadda muka gani. Kuma wannan bidiyo mun ɗauke shi ne a naɗe ba tare da su kansu jikokinta sun san mun naɗe shi ba. A kamar yadda kuka gani, wannan su ne jikokinta, kuma wannan ita ce harabar a gidan nasu.
Kamar yadda muke gani, kuma in za ku je a tattauna su tattauna mu da su, kusan su cikin nishaɗi suke, kamar nan ne ɗakunan da suke suka rayu su. Amma su kamar yadda muka tattauna da ita, kuna ji muna tattauna da ita, kamar su suna cikin nishaɗi ne da annashuwa akan ba su ma damu da irin yanayi da halin da wannan baiwar Allah take ciki ba, wanda hakan ne yasa mun kai ƙoƙarin zuwa mu tabbatar da cewa mun jira har lokacin da ita 'yar tata ta dawo domin mu tattauna da ita mu ji ya an kai. Kuɗi ba wannan dai shine nan shine bukkar da wannan baiwar Allah take ciki. Samanta da za mu diba za mu ga cewa babu abin da a samanta sai waɗannan kara da kuma abin da kuma ragga su a sama, wanda in za mu ga bidiyon mu, in za mu kula a cikin bidiyon akwai ma inda za a nuno rana na facing ɗinta, kuma duk da rana ce amma wannan baiwar Allah tana cikin sanyi, kasancewar lokacin da muka je ana masifar sanyi ne a lokacin, kuma duk da cewa ƙarfe 1 ne na rana, daidai zuwa ƙarfe 1 ne na rana, amma dai ko ni a lokacin za ku kula bidiyon da farko da nuna za ku ga cewa ina sanye ne da rigar sanyi, ni da matashi kuma ni da mai lahiya, to uwa uba wannan baiwar Allah. Don haka mun yi ƙoƙari mun zanta da mahaifiyar wai ko in ce ɗiyar wannan baiwar Allah domin mu jiya an kai tabbata cikin wannan yanayi za mu je da
Menene sunanki?
Hajara Idris.
Daga ina kin ka fito?
Daga Rawaye Zakwana.
Rawaya a wacce jiha take kuma wacce ƙaramar?
Sabon Masallaci. Bungudu Local Government.
Wacce jiha?
Gusau.
Zamfara dai ko?
Zamfara.
A mako watanni 2 da sun ka wuce mun je garin Kurawaya inda mun ga wata dattijuwa a cikin wani keji ko in ce darni. Ya matsayin ku yake da ita?
Inna ta ce, ita ta haihuwa.
Ita ta haihe ki?
Ita ta haihuwa.
To a lokacin da muka same ta ana tsakiyar sanyi ne, kuma ta nuna mana cewa tana jin sanyi a lokacin ƙwarai ƙwarai matuƙa gaya.
Eh, tana jin sanyi.
To ya an kai kin ka aje ta a cikin wannan wurin da take zaune?
Wato tun da Allah ya sa tsohuwa take, in an kasa irin ɗakin nan ne aka yi mata na bunu, ba ta yadda da shigewa ba. Na yi na yi ta shiga ɗakina, ta ce wallahi ba ta shiga. Ina da ƙane babba ne. Ni ce a yi bulo a sa mata. Ta ce ko an yi bulo ba ta shiga. Ka ji abin da ya sa.
To amma a lokacin da mun ka je wurin ta, a yanzu ma a cikin wannan abin ɗaukar mu akwai bidiyon da mun kamata ta tabbatar mana da a lokacin cewa dama ce a bawa ta shiga wani wuri shi yasa ta
Can gida ba? Eh. Dama ce abba ta a shiga maiwa a kai inda take gida.
A'a, abin da nika nuhi nan dai an ka aje ta ne ba wai ba ta shiga dan ta mun ce ma ba ta son a gina a sa ta cikin ɗaki, ta ce tana so.
Ba ta shiga cikin ɗaki. Ni na sa ta cikin ɗaki na. Ta yi ta kuwa, ta yi ta kuka. Ta ce wanda duk ya sa ta cikin Allah ka isan mata. Ni ko ni ce to bari in na a hikar da ke. An ka hikar da ita an ka kawo ta. Sannan wadda ɗaya wa ɗaya ƙauna ta za ta riƙonta tun da ba ni nan ba za a riƙe ta wadda ni ka so ba.
A lokacin da mun ka isko ta, mun isko ta tare da wasu mata waɗanda shekarunsu ne wasu ja'ira haka ƙwarai ba, ya matsayinsu suke da ita?
Jikokinta ne.
Su sun ka haihe ta?
Ita ta haihu.
Wai ita ta haihe su? Wai ke kin ka haihe su?
I, da ɗaya ƙauna ta ce da ta.
To amma a lokacin da mun ka isko su, mun isko su cikin fara'a da annashawa har dariya suna yi duk da ita tana cikin wani yanayi. To kuma a lokacin mun ga tana cikin wani yanayi wanda wurin da mun ka isko ta a nan wurin take kashi, kusan in ce wurin ma ƙarfe 1 na rana, amma kuma a lokacin ko buɗe ta ba a yi ba.
To ban sani ba wallahi. Tunda ba ni nan. Kaga in ina nan ba zan bar mahaifiyata ba ta kai ƙarfe 1 na rana ban buɗe ta inda take ba.
To amma a labarin da muka samu ga mutane daga waje cewa tun kina nan take cikin wannan yanayin.
Tun ina na ban Isa nan da mata ne ƙanina. Mata ne biyu da ɗiya ne. Ya ce in ban mai ita ni in yi ta. Shi a muhari. Kuma kun isko shi lokacin da kun ka zo.
A da mun ka je mu ba mu isko shi ba.
Yana Gusau.
To amma a lokacin mu ta tabbatar mu da bakinta cewa kawai dai an aje ta nan wurin ne, amma tana ma jin ɗari, tana ma son a sata cikin ɗaki, amma ba a sata wani.
A yau ma yanzu sadda ni to ta ni mata wanka ta ce ɗari ta kaji, na ɗauke ta na kai ta ɗaka. Ta yi ta kuka. Sai da ni hikkar da ita na maishe ta cikin wannan keji. Ko ba haka ba?
To alo yanzu me yasa taka kuka ba ta son a sata cikin ɗaki?
Garin ma ba ta so. Ba ta ma son nan garin. Can ta kaso gida. Kullum gida ta ka kira da 'yan gida.
To amma kuma wadda ta zo ta zauna a nan, me zai sa ta ƙi yadda a sa cikin ɗaki wanda yake lahiya lau?
Rashin sabo ne, na ce maka tun da take bata taɓa zama cikin shigewa ba. Ba ta yada ba.
Amma kuma ga tattauna da mun kai ta haɗin cewa ba inda bata sani ba, inda ba ta zuwa.
Da ƙawahunta ba, ba inda bata sani ba, ba inda ba ta zuwa.
Amma kuma ta ƙi zama cikin ɗakin kuma kamar na sani na gani na laka. Ɗaki ne na laka lahiya lau irin wanda an ka sani a cikin ƙauyukanmu. Ba ɗaki ba ne kila na za a ci gani a cikin birane wanda yake gidan sama ne da sauransu kayan abun ga ɗaki ne normal wanda aka samu a karkara.
Idan an ka gina ɗakin, abin da aka dabi aka azo mata sama. Ka gane Hausa ta?
To ke kina ganin cewa a sa ta a cikin wannan kejin wanda a nau tunani dai, a tunanin kuma wani mai hankali, ko dabba bai cancanci zanna a cikin wannan ɗakin ba. Ke kina ganin abu ne wanda ya cancanta?
Wallahi ba abu ba ne na alheri. Wallahi ba abu ba ne na alheri. Ni kan kaina na yi kuka kan wannan zama da ta kai. Wallahi.
To akwai wani abu da take hauka ta kai, bugu ta kai ko me ta kai wanda ke sa?
Hauka ba ta hauka, kuma ko yanzu magana ta lahiya lumi ta kayanta.
Mu shaida ne, mu shaida ne don mun je wurin kuma mun tattauna da ita.
Lahiya lumi take, kuma yanzu ma da zan taya sai da ta ce Allah shi mai kadda ke lahiya.
Ito ke kina ganin cewa a matsayinta na 'yar Adam wadda Allah ya halitta har ta yi Allah ba ta a damar ta haihi irin ku, kuna ganin cewa ko da wani ba ku ba kun ka sata a sata cikin wannan wurin, kuna ganin ba laihi ba ne?
Laihi ne, amma biliyo na nan an yi za a yi mata ɗaki.
Amma kuma idan kin ka kula wurin da take ciki, wurin da take ciki, in ma idan ma an ci wurin da take, ya dai kin ka ce ya matsayin take a da? Me yasa ba ta zama cikin ɗaki?
Lahiya lumi ko can ba ta zama cikin ɗaki inda na shigewa ne. Sai dai a yi ɗan bisa a kigo irin ɗan bisa nan da aka yi na bunu.
To, ga yadda mun ka gani dai, tun da mahaifiyarki ce kuma ku kuna cikin ɗaki lahiya wanda yake da yalwar komi dai. To ina ganin daga ranar da ni na ɗauki wannan bidiyon kawowa yau ɗai, ina ganin yanzu an yi wata 2 kuma har yanzu tana cikin yanayin da take ciki. To kina ganin cewa ɗan adam ya cancanci ya zauna a nan ciki inda ya zanna? Ina ganin bukkar da kika magana ko abin da kika magana a yi na sama ɗin shi ne aka ce ma danga, aka ce mata ko ciccin da aka yi dai sama ɗin. Na san duka duka ya yi kuɗi 5,000 ta yi shi.
Tabbas.
To yanzu a mahaifiyarki wadda ta haihe ki, ko yanzu ga ni kina riƙa waya aƙalla ta haita 5,000.
Mu bakwai muke gare ta.
Ku bakwai kuke da ita.
Mu bakwai muke gare.
To yanzu kina riƙa waya wadda aƙalla ko ke yanzu ta haita ƙarfin 5,000. Amma kuma ba ku iya darajanta ta ba a sa mata wurin da za ta ɗan iya zannawa ta rayu kamar kowa wanda in sama ɗin yadda na diba shi.
Wato ranka shi daɗe, in ka ga yadda an ka kawo man tsohuwa sai ka ba da mamaki ma game da ka isko ta.
Na yadda, amma dai matsayin da take ciki nan wurin ta yi watanni a nan wurin a matsayin kuma tana da ɗiya, ke a matsayin ta ki na ɗiyarta kina ganin ku batta nan wurin kun kyauta mata?
Ba alheri ba ne.
To ya an kai kun ka batta nan kuma kuna da hali, asali ma ke an ce kasuwanci ma kika yi ma, ma'ana ke 'yar kasuwa ce ba ci ma kwance kike ba. Ko yanzu ga nan wayar da na gani ga hannunki ita ɗai ta isa ta gina mata inda za ta zauna.
To ko yanzu an yi bulo an ɗauko ƙasa yana nan, in Allah ya yarda sai a yi.
Eh, ai in bulo ne ya ɗauko ƙasa inda ma kuke ai gidan ƙasa ne. To kin ga iri ne kenan za a ƙara gina. To kenan ne an dawo ma gidan jiya kenan.
Sai a sai shiccin sai a yi mata irin wanda ta kaso.
To ai a nau gani yau ko dabbobinmu dai a zamanance ko in ce amma ko a cikin karkaranmu dabbobinmu ma akan sa musu wannan ciccin a ruhi masu sama. Amma ita idan kin ka kula ko in ce ni da na je na gani Ba cicci ba ne an kasa sama. Kara ne an kasa sama, an ka kallo, an ka aza wasu 'yan ragga, sannan da kuma wasu abin gabedi an ka aza sama. Rana na bugunta, sanyi na bugunta, komi na bugunta. Kuma mahaifiyar ki ce?
Mahaifiyata ce. Amma ni lokacin da na bata lahiya lumi ni ban wurin kwananta.
Ni fa na haɗi miki na je wurin. Na gani kuma na san wurin nan idan an mai wani abun kirki da dolan dole sai ya hita daga inda yake.
To abin da ya sa kana ji a lokacin ban dai da kuɗi, sannan uban ɗiyana ya mutu su tara suke, kuma ban da kuɗi, kuma 'yan gudun hijira su 50 suka zanna gidan nan, wallahi ban da kuɗi. Ko da ni tahiyan nan dai haka dai Allah ya sa.
Wacce jiha kin ka je?
Niya nan ne ni zo ƙauye.
Wacce jiha?
Sabon Usai.
Ina a Sabon Usai?
Ga tana kusa ga Abuja.
Kusa ga Abuja. Daga nan ne zuwa Sabon Usai nawa aka kai?
2,600.
2,600. Masaransu. Daga nan ne a Gusau hawa Masara har Sabon Wasai Abuja 2,500. Ya magana kuɗin da kin ka hau mashin daga can garinku zuwa kaiwa a Masaransu?
Naira 150.
150. Da an ka aje ki bakin naira nawa kin ka riƙa ga hannunki?
Ni ko naira guda ban riƙa ba. Na hau mashin ba kuɗi ni tai gidan da ni tai an gaban kuɗi.
Me kin ka je yi can ya? Me kin ka je yi can?
Hakkin mai ne ni zo talla.
Daga ina kin ka je da shi ya?
Dan nan Gusau na sayi shi.
Sayan abokin kai da kuɗin ki?
Ni a samu na ansa in ka sai ka ba da kuɗi.
Yau kuma kin ka saya abin ga amma 5,000 da zaki ɗebe a ki ruha ma mahaifiyarki asiri a suna gagara kuma har yau hiyar wata biyu.
Wallahi 30,000 ni turo ga Ibrahim Haske. Ni ce a ba su kuɗi a nan makamin in iso sati na shidda ba nan. Kana ganin guramu garan guda biyu. Guramu garan guda biyu amma ni turo da kuɗi ni isko an canye kuɗin ba a yi komi ba. Shekaran jiya ni daren Lahadi.
A to har yanzu muna tare da shi a shugaban wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam da ke garin Gusau wanda za mu so mu ji sunansa daga bakinsa.
Na farko sunana Salisu U kamar Salisu Umar, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana shugaban kare haƙƙin ɗan adam ƙungiya ta ƙasa da ƙasa reshen jihar Zamfara.
A ga ka a ƙungiyar ku ta sunsuno wannan dattijuwa da an kasa cikin wannan keji, a kuma gaya kun yi nasarar zuwa an ɗauko bidiyon ta, kuma har ma a ‘yarta wadda take gidanta ta zo an tattauna da ita. Ka ji kuma abubuwan da ta ce. Ya za ka ɗauki a irin waɗannan matakai da wannan ɗaya ta ɗaukan mai ‘yarta?
To ma'ana dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dukkan wani mutum abun da yake so makoma mai kyau. Cikin wata aya ana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nasu wal hijara. Magana kare kai ce da iyalai daga wuta. So ita wannan ɗaya wannan ɓoye Allah kusan sai in ce ta yi kuskure. Kusan nasarar ɗan adam duniya guda biyu ce. Ya ji tsoron Allah kuma ya gama lafiya da mahaifansa, wanda duk bai jin tsoron ko kuma bai ƙudurin gama lafiya da mahaifa to bai jin tsoron Allah. Dama Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi da'a ga Allah da manzon shi. Da'a ga Allah da manzo shine da'a ga uwaye. Maganar da aka yi ita wannan tsohuwa ya Adam ce. Mu ko abin da muke magana kare hakkin ɗan adam. So idan da ita mahaifiyar ce mun ga za ta cutar da ɗiyarta ba za mu yadda ba, balle ɗiya mu ga za ta cutar da mahaifiya. Muna kira ga ainihin duk wani mutumin da adda hali ko ƙuduri ko son yin irin haka ya ji tsoron Allah ya kiyaye ya bari, kuma ya sani akwai ire-iren ƙungiyoyinmu na kare hakkin ɗan adam. Duk sadda mun ka ji haka ko mun ha gani ba za mu bari magana ta gaskiya. Mun dai tattaki mun je wurin mun gani kana ita wannan ɗiyarta ta dawo mun gayyato ta. Daga yanzu za mu ɗauki mataki na bibiyar kes ɗin da kula da tabbatar da ganin ita wannan ɗiya ta ma tsohuwar ta adalci. Idan ma akwai wani ɗan hukunci ko wani ɗan jan kunne wanda ya kamata a ce mu sa a yi ko mu mu yi, to a shirye muke da sa a yi ko mu mu yi ɗin Don kada a ci gaba da yin irin haka. Duk wani mutum mai son yin hakan ko mai hali irin hakan sai ya shiga taitayi ne don bari. Don duniya ban san abin da ya fi uwa da uba ba. Duk wanda ya gama da uwa da uba lahiya, to shi ya zauna lahiya. Da a ce ɗiyar da ta haihuwa ce, gaskiya ba za ta iya bari ko da wasa ba ta shiga cikin wannan yanayi. Ka gani, ina ganin an yi kuskure. Kuma ta sani ko mutane su sani, an ce wala ya hillu an ya fa'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar fi. Kada ka taɓa yadda ka aikata kowane irin aiki, komi ƙanƙanta ta, har sai ka san hukuncin Allah cikin shi. Idan baka sani ba, wa yas'al ulama, ka tambayi malamai, wa yaqtadi lil mutabbi'ina li sunnatina nabiyina sallallahu alaihi wasallama. Malaman nan ba yan ashararu ba, masu bin sunnan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah ina tabbata ma mutanen duniya ko kuma na jihar Zamfara, muna dai neman gudunmuwa na mutanen da sun kalli wannan program ko sun kalli wannan shiri ko suke bibiye da mu, na su ba mu wannan tsohuwa agaji ko su ba mu agaji don mu ba wannan tsohuwa tare da namu agajin, don mu tabbatar cewa ta samu ingantaccen rayuwa, ta samu wurin zama mai kyau, ta samu magani mai kyau, ta samu abincin ci mai kyau, ta samu sutura mai kyau, har Allah ya mata wafati, tun da dukkan mai rai mamaci ne. Duk mutumin da ya zama mai rai to sai ya zama gawa. Da mu da ita ba wanda ya hau wurin Allah, amma dai tana buƙatar kulawa sosai. Ita kuma wannan ɓoye Allah wadda ta yi sakaci tare da sauran ainihin 'yan uwanta ko yanne ne ko ƙanne, za mu gayyato su a nan ofis mu ji dalilin su na yin ko oho. Kaji tana bayanin cewa duk da runhar da an kai dai an kasa tsoho bai kamata a sa cikin wannan wuri ba, ko dabba bai kamata a aje ta ba. Kaji ta mata huda ce bai kamata ba a ce an ma tsohuwa dannin kara, an sa ta, an mata takunkumi irin na dabbobi. Ni na ganin ba daidai ba ne, kuma yan adam ce. Kana wurin saman babu ruhi, ga rana, ga sanyi, ga rashin lahiya, ga hitsari, kashi wurin. To wani abu ne ko dai prison take, ni ina ganin ai sai ta haka samun sauƙi. A ce gidan yari a kai mutum, gaskiya zai sauƙi, tunda ana sharewa, ana wankewa, ana kulawa, ana tsafta. To kusan sai in ce cell. To ko ma cell mutum yake, gaskiya sai ya yi wannan tsohuwa samun sauƙi, magana ta gaskiya. Tunda Allah ya sa mun gani, mun samu bayanai daga mutanen yanki, mutanen unguwa, in Allah da za mu bi kuma za mu tabbatar da cewa wannan tsohuwa ta samu mahita. Kuma a shirye muke nan Zamfara ga baki ɗaya da bibiyar dukkan wannan abubuwa don ɗaukar matakin da ya dace a hukumance ko a shari'ance ko a ƙa'idance ko a dokance, in Allah ya yarda.